Bismillahirrahmanirrahim. Kishi ko butulci, kashi na 15. To tun daga jin wannan kalamai na Hajara, wanda su ne suka ƙara wa Auwalu ƙwarin gwiwa, ya samu nutsuwa. A nan ne kuma Auwalu ya ƙara matsawa kusa da ita a ƙoƙarinsa ne ya lallashe ta, ya kama hannunta, sannan ya gaya mata duk irin rayuwar da Munau ta yi a gidan Hamisu na zamanta da Baba Yabi har zuwa yanzu da taɓa ta haka neme ta aka rasa. Hatta batun Abdul babu wanda Auwalu ya ɓoye mata. Ai nan fa Hajara ta shiga kuka sosai saboda jin raɗaɗin wannan abu da ta ji. Sai dai biyayyarta da take yi wa mijinta ta hana ta furta ko da kalma mara daɗi, bare ta zarge shi ko ta zargi mahaifiyarsa. Don haka ta shiga jera addu'o'i na neman natsuwar zuciya. Shi kansa wani kukan yake yi duk da jarumtarsa, amma sai da ya karaya ya rasa me zai ji me kuma zai faɗa, zuciyarsa ta yi masa nauyi. Haka dai ya ci gaba da rarrashinta, ya ƙara rungume ta a jikinsa yana rarrashinta cikin soyayya da nuna kulawa. Wucewar wani ɗan gajeren lokaci sai kuwa suka ji sallama, alamun mutum yana shigowa cikin gidan. Da sauri Auwalu ya amsa, ya miƙar da Hajara daga jikinsa, ya ƙara goge mata hawayen fuskarta, sannan ya tashi ya fita. Yana fita kuwa ya ga shekarinsa ne Usman yake sallama. Auwalu ya ce, "To, wai dama kai ne kake sallama?" Usman ya ce, "Wallahi ni ne." Auwalu ya ce, "To wai ko dai ba shigowa za ka yi ba ne? Ka tsaya mana a nan. Malam, ka shigo ciki mana." Ya faɗa hakan cikin sigar zolaya, domin sun saba 'yan zolaya tsakaninsa da ƙanin nasa. Shi ma kuwa Usman ya karɓa da murmushi yana faɗin, "To banda abinka yaya, ai sai na jira an bani izini ba. Kai da kai tafiyar ka Kano, to na zo na karɓi tsaraba ne." Da haka suka shiga ciki suka zauna suna zolayar junansu. Usman dai shi ne ƙaramin ƙaninsu a cikin 'ya'yan babansu, wato Malam Yusuf marigayi, wato ɗan Hindatu amaryar Malam Yusuf, wacce ya bi ta yi wa asiri. Tun bayan rasuwar mahaifinsu lokacin yana yaro bai wuce shekara 10 ba, Malam Yusuf ya bar musu gadon dukiya mai yawa, sai dai a lokacin Usman yana yaro bai san komai ba. Tsakanin mahaifiyarsa da Auwalu kuwa ta kasance akwai fahimtar juna sosai, saboda Auwalu tun ma da ran mahaifinsu da kuma zaman ya biya gidan bai taɓa nuna wa Hindatu wani abu na rashin dacewa ba. Kullum yana girmama ta a matsayinta na matar mahaifinsa, da haka yake mata kallon uwa. Da haka ko bayan rasuwar Malam Yusuf, Auwalu ne ya ci gaba da kula da su, musamman kasancewarsa na wanda bai samu soyayyar mahaifiya ba, sannan kuma gashi mahaifiyar tasa ba wata mai halin kirki ba. Ƙarshe ma ta aikata abin kunya ta guje wa dangi da garin Bungudu gaba ɗaya. Duk da cewar ko a shekaru Auwalu yana kusan sa'an Hindatu, amma kullum kallon uwa yake yi mata saboda biyayya da neman albarkar Ubangiji. Da ita yake yin duk wata shawara a cikin rayuwarsa da al'amuransa na yau da kullum. Haka kuma Auwalu da ita yake yin duk wata shawara, a wajenta kuma yake karɓar duk wani umarni. Don haka ita ma Hindatu take girmama shi. Kuɗaɗen gadonta ma ta damƙa masa domin ya zuba su a kasuwa har zuwa lokacin da Usman zai kawo ƙarfi. A yanzu kuwa rayuwar Hindatu ta haska sosai. Hindatu ta zama gimbiya kuma zinariyar matan ƙasar Bungudu. Domin kuwa bayan rasuwar Malam Yusuf da shekaru 2, lokacin tuni maza suka daɗe suna yi mata sintiri a ƙofar gida. Sai dai ita ko kaɗan ba ta ba da fuska ba, ba kuma ta bayarwa, ba ta jin za kuma ta ba da fuska ga kowa. Ba don kuma ba ta son auren ba, sai don kasancewar duk maneman nata suna da aure, wato suna so su yi ƙari ne da ita. Hindatu kuwa tana jin tsoron ƙara haɗa inuwa da kishiya a gidan miji, musamman idan ta tuna da irin wahalar da ta sha a hannun Yabi.
Ana nan ana nan, wata rana kwatsam sai kuwa Hindatu ta samu kira daga wani sabon manemin nata, wanda ya kasance yaro ne bai tara shekaru sosai ba, wanda bai tara shekaru ba, ya yi aurensa amma matarsa ta mutu, ko haihuwa bai samu ba. Gashi kuma ɗan babban gida, jinin sarauta, domin kuwa ɗa ne a wajen hakimin Bungudu, mutum mai nagarta da ya samu kyakkyawar shaida. Bayan ɗaukan gajeren lokaci da Alhaji Mustapha ya yi wajen neman izini da farautar tunanin Hindatu domin ya samu karɓuwa a zuciyarta, daga ƙarshe dai ya samu nasara, suka fahimci juna sosai. Alhaji Mustapha ya yi farin ciki da amincewarta da ya samu daga gare ta. Bayan wannan kuwa Hindatu ba ta yi shawara da kowa ba sai Awalu. Shi ta fara yin shawara da shi, shi ma kuwa ya ƙarfafa mata, saboda kowa yana da labarin nagartar Alhaji Mustapha. Bayan komai ya daidaita kuwa, aka ɗaura auren Alhaji Mustapha da Hindatu ta tare a gidansa. Alhaji Mustapha bai samu sanin wace ce Hindatu ba sai da ya fara rayuwa da ita. Duk wani yabo da baki zai iya wajen nagartarta da cikar baiwa a kan Hindatu, to sai ya ɓoye wani abu. Ta kowace fuska da ake yaban mace da shi, to Hindatu 100% ce. Rayuwarsu cikin farin ciki, inda suke rayuwa su biyar a gidan, wato Alhaji Mustapha da gimbiyarsa Hindatu, sai kuma Usman ɗan Hindatu da kuma Talatu wacce ke taimaka mata da ayyukan cikin gida, sai kuma Malam Hudu mai gadi. Duk wani aikace-aikace na gida da ya shafi goge-goge ko wanke-wanke da makamantansu, to Talatu ce ke yi. Abin da ya shafi kicin kuwa Hindatu ke abinta. A faɗarta, wai ba za ta taɓa bari mijinta ya ci girkin da ba ita ta girka da hannunta ba. Shekara ɗaya da auren Alhaji Mustapha da Hindatu, sai kuwa Allah ya yi wa hakimin Bungudu mahaifin Alhaji Mustapha rasuwa. Allahu Akbar. Bayan wannan rashi na mahaifinsa Alhaji Bello Habu, sai kuwa aka naɗa Alhaji Mustapha Bello Habu sarautar hakimin Bungudu, ya gaji mahaifinsa a matsayin sabon hakimi. Ana tsaka da haka kuwa sai Hindatu ta haihu. Ana cikin wannan hali na zaman makoki na rasuwar Alhaji Bello Habu mahaifin Alhaji Mustapha, ta samu ɗan saurayi. Duk da cewar Alhaji Mustapha yana cikin yanayin jimami da raɗaɗin rashin mahaifinsa, amma ya yi matuƙar farin ciki da Allah ya ba shi wata kyautar bayan ya karɓi mahaifinsa. Domin kuwa ya daɗe yana fatan samun haihuwa tun a aurensa na farko, amma Allah bai bashi ba sai yanzu. Saboda farin ciki da wannan kyauta da Allah ya bashi a jikin Hindatu, ya sa yi mata babbar kyauta a matsayin tukuici. Ya zauna kusa da ita, ya rungumo ta cikin matuƙar tsananin soyayya, yana faɗin, "Ban san da wani baki zan iya yi amfani na yi miki godiya ba da wannan abu. Kin bani kyauta mai girma Hindatu, na gode, na gode, na gode Hindatu na. Don haka ni ma na shirya yi miki tukuici. Insha Allah hajin bana da za a yi idan kin dawo kuma ga sabuwar motar kinan tana nan tana jiranki. Hajin bana da ke za a yi Hindatu na." To masu sauraro, za mu kwana a nan, sai kuma mun haɗu da ku a episode na gaba. Sunana Ɗan Malam Babura da na rubuta kuma nake karantawa. Masu sauraro, assalamu alaikum.